Okay. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adam allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahimna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muke tare da su a wannan guri albarka, musamman manyan shehunai, mukaddamai da yan uwana muridai, ina karanta mana sallaman musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Babu shakka na yi farin ciki ƙwarai da gaske da kasancewa ta a wajen wannan na yi farin ciki ƙwarai da gaske da kasancewa ta a gurin wannan maulidi mai albarka, wanda abin da ya haɗa wannan guri shine soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tunda muka zauna a gurin nan muke cike da farin ciki, muke cike da murna, muna ƙaunar junanmu, muna son junanmu, wanda da yawa wasu fusakunmu a yau suka fara haɗuwa fuska da fuska, amma kuma sai ƙaunar juna, sai soyayyar juna. Dan me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kan ba ƙaramin alkhairi ba ne a ce abin da ya haɗa mu a wannan guri shine ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A shi kam idan aka ce abu na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to kakka binciki wani shawara kuma. In aka ce abu dan manzon Allah ne, kawai dan Allah ne, dan annabi bai da wani abu nasa daban. Qur'ani ya gaya mana haka: wa in tudi'uhu tahtadu. In kuka bi annabi sallallahu alaihi wasallam kun shirya. Man yuti'ar rasula faqad ata Allah. Wanda duk ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi Allah kai tsaye. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake masa kirari da cewa al-mahmudi fika wa indaka, ko al-mahmudi fika wa indaka. Farkon baitin na manta a cikin alim ma alal baharil muhidi wa tatruka ko sawaqiya la tujdi zama'an liman shaka fa ani habiballahi da Muhammadan abal Qasim al hadi liman qatta nasaka ko walastu ara fil kauni shay'an uhibbuhu suwal mustafal mahmudi fika wa indaka. Shehu ya ce ni dai ban ga wani abu da nake so a cikin halitta ba in ba annabi Muhammadu ba. Sai wa annabi wani kirari, sai ya ce al mahmudi fika, wanda yake abin yaba wa cikinka, wa indaka, kuma kai ma yaba masa kake. Ma'ana yaba masa yaba maka ne, shine al-mahmudu fika. Yaba wa annabi Muhammadu yaba wa Allah ne, wa indaka kuma Allah kai ma yaba masa kake yi. Kuma ayaru makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqikal khallaq. Wani abun halitta yana nufin ya yabi annabi Muhammadu bayan yabon da Allah ya masa? Akwai wani yabo sama da wannan? Wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai ya Rasulullah kana kan wasu ɗabi'u wanda suke masu girma. Abinda Allah ya ce masa mai girma, kai ba ka san girmansa ya kai. Da haka yan uwa, muna cike da farin ciki, muna cike da murna. Wannan watan da muke ciki, watan Jumada Ula muke ciki ko? Ka san da muka tarba mutanen, aka tarba su, aka matse su, masu rigima da maulidi aka matse su. Ƙarshe sai suka da suna cewa to su ai a ce kawai sai a watan maulidi ne kawai za a tuna annabi. An ce ai tuna ake da annabi sallallahu alaihi wasallam, Ai kaza kawai sai a wata ɗaya, a watan Rabiul Awwal. To yi kenan, yanzu kuma sai a lalubo wani zancen ba wannan ba. Dan dai yanzu maulidi mun dinga kenan, sai an dangane da wata Ramadanu, sannan sai a shiga tafsirin Alqur'ani. Aka shiga tafsirin Qur'ani, wanda ake bin su bashi, ana dawowa Shawwal za a kuma ɗorawa, haka za a zarciya wata shekarar. Gaba ɗaya yanzu maulidi mu a Kano ba mu da wani lokacin yi, ko da yaushe yi muke yi. Wannan yana daga cikin sirrin wa rafa'ana laka dhikraka, mun ɗaga ambatanka gare ka ya Rasulullah. Wanda duk baya so ya ambaci annabi Muhammad, baya so a ambaci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to kamar yadda shehu yake faɗa, ya fita daga duniya. Idan kuma ya fita daga duniya, kai ya je lahira. Dan Shehu Ibrahim yana cewa fa ya waiha man amsa Muhammadu khasmuhu lada yawmi hashril jinni wal insi wal wahshi. Shehu ya ce kai can wanda ya wayi gari yau a kiyama ya ce shi da annan Muhammadu yake ja, ya kuma je kiyama, ya ce kai wannan kai cansa. Ranar da za a tara mutum da aljan da namun jeji, a ce shi yau yana cikin jama'ar da suke makiya annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai can wannan bawa. Allah ya kiyaye. Da haka ƴan uwa, duk inda taron mu yake, taro ne na soyayya. Kuma duk wanda ya ɗau wani abu ya bar abin da muka ɗauka, kowane ne shi, to wallahi ya haƙuri, mun shiga gabansa. Ko me ya ɗauka kuwa, ya ce shi yana da wani abu da yake ya fi soyayya, don haka ya ɗauke shi ya bar soyayya, mu mu riƙe soyayyar, shi ya riƙe wancan, to wallahi sai dai mu ce masa sori, wallahi kuma sai ya taho. Ina ba ta fahimta. Mu muna son a ban mana soyayya, ko ba ma so a musanya mana da wani abu. Shehu Ibrahim yana cewa lakallahu ya khairal bariyati lam azal alal ahadi wal mithaqi dahari wa lam ahul uhibbuka ma damat hayati wa in amut urajji baqa al hubbi indi wala yuwal. Shehu ya ce ya Rasulullah, ina rantsuwa da Allah, ina rantsuwa da Allah ya fiyayyen talikai, ba zan gushe ba, lam azal alal ahadi wal mithaqi, ba zan gushe ba, ina kan alƙawari, ina kan amincin nan alƙawari da na ɗauka da hari mutuƙar rayuwata, wa lam ahul, alƙawarin da na ɗaukan maka ya Rasulullah ba zan warware shi ba. Me ya alƙawarin? Sai shi ya ce uhibbuka ya Rasulullah, alƙawarin da na ɗaukan maka muddin ina raye to ina son ka ya Rasulullah. Ma damat hayati, muddin ina raye to ina son ka. To in na mutu ba, shi ya ce wa in amut, in na wiwa fati, urajji baqa alhubbi indi, ina fatan a wanzan min da ƙaunar manzon Allah a wajena, walahi wal. Shi ya ce ni ban san a bani musaya, ya Allah, ko me kake da shi musayan san annabi, ya Allah ka riƙe ni gaban mun soyayyar manzon Allah. Haka Shehu radiyallahu anhu ya faɗa. Ko menene ni ba na son a musanya mun, a bani shi a karɓe soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Shehu ya ce muradu hadidil bakhirati jami'ihim zinanun wa azwajun min al-huri wal khawal wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu wa anzilu ardan kana fiha wa zayihin. Shehu ya ce masu zuwa hajji idan aka tafi ziyara, kowanne da irin bukatunsa. Wani zai je ya ta daga hannu, shi aljanna yake so, da matan aljanna huril ini, da hadiman nan na aljanna wildanun mukhalladuna idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manzura. Cewa ya ce wani in ya je hajji abin da yake ta roƙo kenan. Wani ma shi kasuwarsa sai za ta rikice masa, sai ya tafi umara, sai ya ce ai mun tafi mu je mu addu'a, al'amura duk sun hargitse. Shehu ya ce kowa dai in ya je Madina da Makka akwai buƙatar da take kai shi. Sai Shehu ya ce to kamar an ce to Shehu kai me kake so? Sai Shehu ya ce wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu, ni Allah ya biya ni idan na ga abin da annabi ya gani, kawai shikenan an biya ni. Ni a zo a nuna min dutsen Uhud a ce ai nan manzo Allah ya taba zama ranar yaƙin Mu'tata, ya ce kaza ya ce kaza, in ga dutsen Uhud in tabbatar wannan annabi ya ga dutsen Uhud, ni ma yau gashi ina ganin sa. Shehu ya ce ni Allah ya biya ni. Wa anzilu ardan kana fiha, In sauka a garin da annabin yake ciki, wa za ya yi a dinga nuna mun a ce ai nan manzo Allah ya taba zama a nan, nan yayi rayuwa a nan, nan Badar ne, shine inda yake faɗa a can gurin lokacin da yake tambaya cewa wai ya gan shi a Madina. Sai yake so ka san tsiyan mafarki, sai ka kwanta bacci zai ga ka a Madina, ga ka kana ziyara kana wa, sai ka sakankance cewa a Madina kake. Ƙarshe sai wata tsintsiya ta zungure ka a gefen ka, ka miƙa ƙafa ka yi ka ji ƙyat, kana ta yi ga ashe a Kano kake, a Hotoro ba inda ka je. To Shehu ya san tsiyar mafarki, da Shehu ya ji shi a Madina sai ya ce a ɗaifin sara am anna rakbiya yamma ma mawaɗina khairin nasi lisairi sammama. Yace wai a cikin hayali nake ko hazi ardu daha Muhammadu fa zaka aqiqun zaka salqun wa garqadu wa za uhudun haza quba'un wa baina za wa zaka maradul mun'aminna Muhammadu fazalika badahanun wa hazaka khandaqun bihi farra sakharun kana qablu yuhaddidu. To mun ban maka wannan abun a baka shi, mu a ban mana soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa, lamarin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi yasa ka ji Shehu Ibrahim gaba ɗaya ita faidar ta sama dama zikiri ne da soyayya. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu salatan turaqina ila zikiri wal hubbi. Mu wata amshin a matafiyan mu kenan, soyayya da ambatan Allah shikenan, azzikiru da alhubbu. In kana da wata ibada da take ba da sakamakon da waɗannan ibadun guda biyu suke bayarwa, to ka mana. Mu dai mun san shi sakamakon zikiri shine fazkuruni azkurkum. Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani. Ana jalisu man zakarani. Mai ambatan Allah yana tare da Allah, mai ambatan Allah, Allah yana ambatansa. Shi kuma masoyin annabi ba almar'u ma'aman ahabba, mutum yana tare da wanda yake su. Kaji fayar yadda take, ka zama kana tare da Allah, kana tare da manzon Allah. To kuma me kake so ka zama tare da shi bayan wayannan? Wanda ya samu Allah, ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya rasa? Wanda bai samu wayannan ba kuma me ya samu? Ko me aka bashi bai samu komai ba. Dan haka ne kuka ga Shehu radiyallahu anhu ya dora mu akan wannan tafiyar, ya ce wa inni sha'ani kama alimtum man arada an yakuna mai fi hali falyasluk dariqi fil aqwali wal af'ali bimtithalil awamiri wattinabin nawahi wat ta'addushi wat tashawwuq ila mardatillahi jalla wa ala. Ni lamari na kamar yadda yake, Shehu ya ce wanda yake so ya zama tare da ni to ya kasance da ni, yake so ya kasance da ni a cikin halina to ya bi tafarki na a faɗi da aiki. Ta ya zai bi tafarki na? Ya bi umarnin Allah, ya nisanci abin da Allah ya hana, sannan ya zamo yana kishirwantuwa, yana begantuwa zuwa samun yardar Allah. Wannan shine mazhabin, wannan shine tafiyar mu, ita ce matafiyar Maulan mu Shubra alaihi salatu llahi thumma salamuhu. Fa maliya illa mazhabil hubbi mazhab, ba ni da wata matafiya in ba matafiyar soyayya ba. Ƴan uwa, soyayyar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da muke ta magana wajiba ce ba. Allah ya wajabta ta, kuma da ya wajabta ta sai ya koya mana yadda yake so mu so annabi. Ai bai wajabta mana irin yadda ya wajabta sallah ba. Ai ta sallah ai bai koya mana ba Qur'ani. Kawai wa aqimus salata wa atuz zakka. Allah ya wajabta sallah da zakka a rigan mulki. Ku tsai da sallah, ku ba da zakka. Amma bai ce mana asuba biyu ce, azhar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu ba. A Qur'ani duk ba wannan zancen. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya bayyana. Amma soyayyar manzo Allah da Allah ya wajabta ta, sai da ya ce to bara in koya muku yadda nake so ku so annabi. An fahimta? Ba irin wajabta sallah ba, a'a, bari in koya muku dalla dalla yadda nake so ku so annabi. Allah bai tsaya iya nan ba, sai kuma ya ce wanda ya saba haka kuma ban ƙyale shi ba, ya jira azaba, sannan ya tabbatar ba zan shirye shi ba, sannan kuma sunansa fasiki. Idan bai taɓa ganin fasiki a rayuwarsa ba, to.
To idan ya saba umarnin da wannan ayar ta faɗa, to ya taɓa jikinsa, shine fasiki. In bai taɓa ganin fasiki ba, to in ya saba umarnin da ayar ta bayar, ya taɓa jikinsa, shine cikakken fasiki, kamar yadda ayar ta gaya mana. Ayar cikin Suratul Tauba, Allah ya lissafa abu takwas. Abubuwan nan ƙwaya takwas, ƴan uwa, duk halitta Allah ya halittar mana son su a ranmu, muna son su. Sai Allah ya ce mu so annabi Muhammadu sama da su sallallahu, shine zaman lafiya. In aka saba kuma, wallahi ta kwaɓe. Kuma dama mai karɓar ka annabi Muhammadu ne sallallahu, kuma a gunsa ka samu matsala. Da haka ka san bala'i ya shige ka kenan, ya kar maka. Allah kiyaye. Allah ya ce: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha, takwas kenan ko, ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili, sai Allah ya ce fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi wallahu la yahdil qaumal fasiqina. Allah ya ce kul, ka ga musu ya Rasulullah, in kana aba'ukum, idan iyayenku suka kasance, wa abna'ukum, da ƴaƴanku, wa ikwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da danginku. Kaji biyar. Na shida, wa amwalun niqtaraftumuha, da dukiyar da kuka tsorurice ta, wa tijaratun takshawna kasada, da kasuwancin da kuke tsoron tasgwaransa. Na bakwai kenan ko? Na takwas, wa masakinu tardawnaha, da gidajen da kuke son su. Kuka yadda wannan abu takwas, kun ji ai duk abubuwan nan na lissafo sunan kana ne ko? Aba ukum, abna'ukum, ikhwanukum, azwajukum, ashiratukum, amwalun iktaraftumuha, tijaratun takshawna kasadaha, masakinu tardawnaha. Wannan duk abu takwas din da na lissafo sunan kana ne. To menene labarin kana? Sai Allah ya ce ahabba ilaikum, suka zamo mafi soyuwa a zuciyarku, minallahi, daga Allah, wa rasulihi, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa jihadin fi sabilihi, da jihadi cikin ɗauka addinin Allah. To fatarabbasu, Allah ya ce ku jira, hatta ya ce Allahu bi amrihi, har sai Allah ya zo da umarninsa. Anan umarni azaba ce. Allah ya ce a yi an saba, to abinda za a tarar ba mai kyau ba ne, azaba ce. Hatta ya ce Allahu bi amrihi wallahu la yahdil qaumal fasiqina. Ubangiji baya shiryar mutanen da suke fasikai. Wato a haƙƙin gurin, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa, sai Allah ya ce wallahu la yahdihim, Allah ba zai shirye su ba, domin ya kawo sifar su a baya yi. Amma sai Allah ya yi abin da ake cewa wad'u zahiri mawdi'al mudmari, aka ka suna zahiri gunda za a ka suna lamiri, dan ka tantance cikakken fasiki shine wanda ya fi son babansa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya fi son ƴaƴansa akan manzon Allah, ko ya fi son matarsa, ko ya fi son danginsa. Wannan cikakken fasiki kenan. Kuma Allah ya alƙawarin ba zai shirye shi ba, sannan kuma Allah ya alƙawarin ya jira tashin hankali a rayuwarsa. Ƴan uwa, an ji wannan abin da aya ta faɗa? To a cikin wannan ayar, abubuwa takwas ɗin da aka lissafa, babu abu guda ɗaya. Menene abun? Shine rai. Ba a ce ka fi son Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ayar fiye da kanka ba. An lissafa uwa da uba, ‘ya'ya, ‘yan uwa, mata, dangi, dukiya, kasuwanci, kadarori. Abu takwas ɗin nan da haka ba a faɗi ranka ba. To wata aya cikin Suratul Ahzab sai ta faɗa, ta ce sai ka so Annabi fiye da ranka, sai ka ba da ranka fansa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine mafi cancanta daga mu'minai akan kansu. Ma'ana, idan manzo Allah yana guri sallallahu alaihi wasallam, ka tabbatar wani abu mara daɗi bai same shi ba sai bayan ba ranka. Shine annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim. Ka kaddara da halitta Allah gaba ɗaya, gaba ɗayan su manzo Allah zai mai da su garkuwa.
A dinga harbo masa kibiya yana sa su yana tarewa, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har halitta Allah kaf su ƙare. To an yi wa Allah daidai kenan, dan an tattare ransu gaba ɗaya bai yi ran Annabi Muhammadu ba a gurin Allah. Shine annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cancanta daga mu'minai akan kansu. Kai, shi yasa kaji Shehu Ibrahim ya ce huwal abdu haqqan wal anamu abidu. Shi manzo Allah shine fa bawan Allah. Mu kuma duk bayan Annabi Muhammadu, duk bayin Annabi, inji Shehu Ibrahim. Yace Annabi Muhammadu shine bawan Allah, mu kuma bayin Annabi Muhammadu. Shine gaskiyar magana. Eh, amma yanzu mutanen za su ce ka ji mushrikai can, wai su bayin Annabi ne. Eh, mu bayin Annabi ne. Kai ma bawan Annabi ne, shi ita am abaita, ko ka so ko ka ki, haka zancen yake. Amma da yadda abin yake shine karatun yana muktasar. Shi bawa yana da mallakar wani abu ne in mai gidansa yana nan? Bawa ya isa ya ce abu kaza nasa ne ga mai gidansa? Ai ta suka yi al'abdu mulkuhu muzalzalun wa li sayyidihi intiza'u. Shi bawa duk abin da ya mallaka, mallakan nan rawa take yi, me shi yanzu zai kwaci. Kaddara bawa ne ya siyo wannan wayar, tasa ce, yana zuwa gurin mai gidansa ya ce, ah, wane waya ka siyo, wace iri ce wannan? Ya ce ai kaza ce. Sai ya ce kawo ta nan ina so. Dole ya bashi, domin da shi da duk abin da ya mallaka nasa ne. Haka ne ko? To duk halitta haka muke da Annabi Muhammadu. Duk abin da yake namu sai dai in Annabi bai ce yana so ba, ko bai ji yana, ko a ransa ya ji yana so, ya zama ba naka ba. Ko matarka ce ko wallahi ta zama babarka daga lokacin da Allah ya saka santa a ransa, to ta zama babarka, kuma ba wani aure da za a yi, kawai shikenan magana ta kare. Haka Qur'ani ya nuna mana ko falan ma qada zaidun min hawa daran zawwajnaka. Shine daga cikin kasa'isu na Annabi da Malam Khalilu ya dinga wato kirgowa, sai ya ce waɗala umar gubati. Da manzo Allah ya je yana son matarka, to ta saku. Da Allah ya sako wa Annabi son matarka, to ta saku a lokacin, kuma ta zama uwarka kai daga lokacin. Kawai shikenan. Haka aka ce da Zaidu kawai ya je ya turo wanci. Allah ya riga ya daura auren, ba sadaki, ba waliyai, ba shaidu, babu, kawai zawwajina ka, mun daura maka aure da ita. Sallallahu alaihi. To shine shehu yake faɗa, ya ce huwal abdu haqqan wal anamu abidu. Duk halitta haka muke da Annabi, ba wai abin da muka mallaka ba, ranmu ma Allah ya danka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokacin da ya je yaƙin Tabuka, aka samu wasu mu'mine mutanen kirki ba su je ba, Allah ya ta faɗa. Me yasa? Saboda ya za a yi Annabi ya ba da ransa, kai kuma ka zauna? Ka fi kiyaye ranka akan ran Annabi kenan? Allah ya ce ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rabi ay yatakhallafu an rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim an nafsihi. Bai kamata ga mutanen Madina da wanda suke gefen Madina na mutanen ƙauye a ce manzo Allah ya fita yaƙi su su zauna ba. Allah ya ce bai kamata ka fi son ranka akan ran Annabi Muhammadu ba. Allah ya ce in an yi haka ba a kyauta ba. Da haka bayan wannan kadiyar sai aka samu wata sariya, wata yaƙi da Annabi ya tura shi bai je ba. Sahabbai saboda sun ji faɗa wanda ba a je yaƙin nan ba, gaba ɗaya sahabbai suka rintuma aka fice wannan sariyar. Nan ma Allah ya ta faɗa. Allah ya ce ya kuma za a fita gaba ɗaya, Annabi bai fita ba kuma duk ku fita. Wa ma kana lil mu'minuna liyanfiru kafatan. Ai bai kamata mu'mine ku fita gaba, Annabi yana gida kuma duk ku tafi ku bar shi haka. Ashe ba jihadin ne manufa ba, Annabi Muhammadu ne manufa. Can ya fita ba su je ba, ana ta faɗa. Nan sun fita jihadin neman yadda zatin Allah, Annabi yana gida bai fita ba, Allah yana ta faɗa. Ashe Allah yana gwada wa halitta Annabi Muhammadu shi yadda shi ya fa anta muradul kulli wal kullu wasilu fa mahama darakal abdu. Zuwa ga makiya soyayya suke yi. Ka san mu kullun zancen mu soyayya soyayya. To akwai wasu su Allah bai musu baiwa wannan soyayyar ba.
Sai a zuwa ce ai ba wani abu soyayya, biyayya ita ce soyayya. Kajirintu wai biyayya ita ce soyayya. Yawwa, su a gunsu ita ce biyayya. To ƙarya suke yi. Gaskiyar magana, soyayya daban, biyayya daban. An fahimta? Soyayya an ji yadda Allah ya wajabta ta anan, kuma Qur'ani ba gwari bane. Kalmar hubbu da ita Allah ya amfani, ahabba ilaikum minallahi wa rasuli. Ko ita kalmar biyayya ba ta da, ba akwai kalmominta ba? So a da'atu ko man yudi'ar rasula faqad da al-iswatu, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun wa ma atakum ar-rasulu fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Bin annabi Muhammadu dole ne sallallahu alaihi wasallam, koyi da shi dole ne, sannan soyayyar manzo Allah ma dole ce, kuma dole a hada duka. Kakka ce ai kai ka bar ɗaya ba ka bar ɗaya ba. Kai da ka riƙe biyayya ma ka bar soyayya, gwanda ka riƙe soyayya ka bar biyayya, gwanda a ce ka haɗa duka haka muso. Amma da a ce biyayya kake da ita ba soyayya, ai munafiki ne kai. Amma idan da soyayya ba biyayya, sunanka mai sabo. Shi kuma mai sabo Allah ya iya yabe man in ya ga dama. An fahimta? Albarkacin soyayya ma sai ya yabe maka. To ai an yi a lokacin annabi. Akwai wani sahabi sunansa Nu'aymanu. Nu'ayman sahabin annabi ne, masoyin annabi. Ga hidima mala, amma ba hidimar ta rigima ce. An fahimta? Ka san duk inda guri yake, ko zawiya ce, in dai kamilin shehi ne ke janta, to za ga an turo masa muridai malam iri daban-daban, zai ta fama. Akwai wani muridin ɗan rigima ne, yau ya kwaso wannan rigimar, gobe ya kwaso wannan rigimar, ya ciyo kuɗin wayannan, gobe ya ciyo kuɗin wayannan. In dai zawiya shehi kamili yake jagorancinta, to fa sai an yi haƙuri. Ba irin kataniyar da ba za ka gani ba. Su kuma makiya ai ta zagi, gashi nan ai ana cewa wani shehunai ne, ai kaza kaza, me da me da me. Da ka zo a zamanin annabi ma haka zaka ce. Nu'aymanu sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, masoyin annabi. A cikin littafin nan na tarihin sahabbai, ya sunan sama Usudul Gaba ake cewa ko? Yawa, fi ma'arifatis sahaba ko? Yawa, yayi masa unwani, yayi masa ya dan kakkawo kisoshin sa. Haka kawai fa yaje sai da wani sahabi ya ce wai bawa ne. Yaje kasuwar sai da bayi ya ce wai yanzu nan zan kawo muku wani bawa na, zan siyan muku da shi. Amma shi matsalarsa in an zo sai da shi zai dinga ni fa ba bawa bane, ni fa ba bawa bane. Suka ce wannan ai ba matsala bace, mun san yadda zamu gyara shi. A kawo shi. Da haka yana zuwa ya kawo shi, ko ya ce zo ka raka ni kasuwa. Suka je kasuwa, kawai ya ce musu gashi nan. Sai kawai za a sa masa sasari na bau, ya ce kai me haka? Suka ce an sayar da mana da kai, an yi cinikin mun siya. Ya ce ni fa ba bawa bane. Suka ce an gaya mana, dama an gaya mana haka kake, mun san yadda zamu yi. Kuma in hadda bata ince ne ba ma, annabi ne ya aike su, kuma ina ga Siriya ne, a Sham ne ma, suna bakunta aka sai da shi. Sai shauran abokanan nasa ne suka je suka kubu, suka ce a ba fa haka bane, suka yi bayani. Sannan aka abu aka zo a ga manzo Allah, manzo Allah ya murmushi har sai da aka ga hakoransa alaihi salatu wassalam. Kuma ya taba soke raƙumin bakon annabi. Annabi ya bako ya faka raƙuminsa, yana zuwa ya ce shi nama yake so, ya ce zai soke raƙumin, in annabi ya fito ya bashi wani. Ya soke raƙumin nan, kuma sai ya kawo kankana bashi, ya ciyo bashi, ya zo ya kawo annabi ya ce hadiya, kuma ba zai ce bashi ya ciyo ba. Kuma ran da aka tashi biyan kuɗi zai zo ya ce da annabi kankanan nan da na kawo shekaran jiya ce dama bashi na ciyo ya rasuwa, ga mai kankanan nan shine na zo a biya shi. Haka yake rigima iri daban-daban. A cikin wannan Usudul Gaba din ya kakkawo wato abubuwan asar nasa. To sai aka jarrabe shi da shan giya. Kaji ko abin da na gaya muku? Kaji ba sahabin annabi ne. To da haka a dinga yi wa shehunai uzuri dan Allah. Ka daina hukunta su da muridansu, ka je ka zauna da su ka ga yadda mu'amalar su take. Amma ga kawai wani muridi zaton baka san irin faman da yake yi da shi ba, ka zo kawai da ka gani sai ka hukunta zawiyar gaba ɗaya, ga adam ga adam ga wani mutanen Allah kaza kaza. Ya sha giyaran nan Nu'aymanu aka dakar aka yi mai haddi, ya kuma shawowa aka yi mai haddi, ya kuma sha aka yi masa haddi.
Sai Sayyidina Umar zai la'ance shi. Me manzo Allah ya ce? La tal'anhu. Eh, Umar kakka la'ance shi. Wace shaida annabi ya bashi? Irin shaidar da Sayyidina Umar ya ce bai taba son shugabanci ba sai a kanta. Shaidar da annabi yawa Sayyidina Ali lokacin da zai bashi tuta a Khaibara, la wudiyan nan rayata gadar rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbu Allah wa rasul. Irin wannan shaida annabi ya bashi, ya sha giya yana tumbele. Yace la tal'anu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kada ka la'ance shi, yana son Allah, yana son manzon Allah. An fahimta? Ashe gwanda soyayya akan ka ce ita biyayya ka riƙe ba soyayya, dan kar in baka son annabi munafiki ne kai. Idan ko da soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka samu matsala da sabo, to dama waye baya sabo? Ai duk muna sabo ko? Dukkaninmu muna sabo. To gwanda a same mu da soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan bawan Allah ga sako da yake, an ban masa soyayya. Da haka zaka iya yin biyayya ba soyayya. Amma kamar yanzu ɗan karota ya kama ka a hanya kayi laifi da babur ɗinka, sai ya ce biyo ni nan, sai ya shiga gaba. In ya shiga gaba sai ka bi shi. A karatun waɗancan sai a ce ga wani masoyin ɗan karota nan, kaga duk inda ɗan karotan nan yana biye da shi. Wannan karatun yayi a zuciyarka a lokacin akwai son ɗan karotan nan kuwa? Amma kuma ga biyayya ana yi ko? Ashe biyayya daban, soyayya daban. Allah ya maimaita mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum wa kullu amin wa antum bi khairin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.